Wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal uzna bil uzn was sinna bis sinni, sai ce wal juruha qisas. Allah ya ce duk wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire ma wani ido a cire masa, wanda ya cire ma wani kunne a cire masa nasa, wanda ya cire ma wani haƙori a cire masa nasa, in wani ya ma wani rauni a masa kisasi. Akwai wani addini da ya tsara irin wannan? Babu addinin da ya tsara irin wannan in ba addinin musulunci ba. To amma da za a ce, shi yasa za ka ga duk ƙasar da suke ɗaukan wannan matakin za ka samu cewa ƙasan ana yawan samun zaman lafiya, babu kashe-kashe. Duk ƙasan kuma da babu ɗau wannan matakin ko gurin da babu wannan matakin, za ka ga rayukan mutane ba bakin komai yake ba. Yanzu misali kamar Najeriya, ka ɗauki Najeriya, a ce a Najeriya za ka wanda ya kashe wani za a kashe shi, ai kaga ba za a fara ba. Amma da gangan wani zai ɗauka ya daɓa maka, kuma ya san ba abin da zai faru, ya kashe ka, ya kashe banza. Ka je yana cewa in na kashe ka na kashe banza, saboda ya san ko wajen hukuma kashe ba abin da za masa. To irin wannan matakin kawai za a ɗauka. Shi yasa kaga Saudiya ba ruwansu, ka kashe za a kashe ka. Shi yasa za ga kamun kaga wani yayi attempting din kashe wani zai wahala, da ya san in ya tafi to inda ka bi ya tafi kai ma nan za ka bi shi, ba shi kenan ba. Allah subhanahu wataala ka samu dace. Yanzu idan ka duba fa'ida na farko a wannan hadisin, akwai ihtiramu dima'ul muslimin, akwai girmama jinin musulmi. La yahillu damu ri'in muslim, ba halatta jinin musulmi a zubar da shi. Wa haza amrun mu'jamun alaihi dalla alaihi kitabu wa sunna. Littafin Allah da sunna annabi yayi nuni akan haka. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, sai ce fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Aka ce babu mutumin da Allah ya tattala mashi irin wannan narko na azaba kamar wanda ya kashe ran mumuni ba tare da ya masa laifi ba. Allah ya ce na farko, Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe innocent person, ya kashe ran mutumin da babu hawa babu sauka, bai san hawa bai san sauka ba, Allah ya ce direct fa jazaohu jahannamu, direct makomansa wuta ne. Na farko bayan wuta, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Aka ce da Allah subhanahu wata'ala ya kalle ka da idan fushi, gwara a jifa ka a jahannama, ya fi sauƙi. Sannan wala'anahu, bayan fushi da Allah subhanahu wata'ala ya da shi, Allah ya tsine masa albarka. Sannan wa adda lahu wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, Allah kuma ya tattala masa azaba mai girman gaske. Har ma wasu na cewa duk wanda ya kashe mumuni babu sauran tuba, sai ya je lahira sai zai gani. Kuma wanda ka kashe zai kamo wuyanka yana Allah gashi ya kashe ni, tambaye shi me yasa ya kashe ni, wane shi ya kashe ni, ka tambaye shi me yasa ya kashe ni. To kaga irin wannan kes din Allah yana da yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da Allah subhanahu wataala zai fara yin hisabi a kansa akan jini ne ranar alkiyama. Farkon abin da Allah zai fara tambayan bayi akai akan jini ne, wa ya zuban mu wani da jini, wa ya kashe wani. Kiman jinin musulmi ma da mutuncinsa da tsadansa, manzon Allah ya ce da ka zubar ma musulmi da jini ba wai ka kashe shi ba, wallahi gwara ka sa gireda ka rushe ɗakin Ka'aba, ka farɗe shi kawai da wuka jini ya zuba, gwara ka sa gireda. Kaga girman ɗakin Ka'aba da kimanta a wajen Allah da kuma wajen manzon Allah da duniya baki ɗaya, wallahi da ka zuban ma musulmin layin ku da jininsa, gwara ka tunkari ɗakin Ka'aba ka rushe ta, yafi sauƙi. Wata rana Umar radiyallahu anhu ya zo yana kallon ɗakin Ka'aba yana girgiza kai, yana cewa oh, ɗakin Ka'aba kina da girma, kina da kima, wanda Allah ya ce wa man yurid fihi bil ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ma ya shiga Ka'aba yana nufin ya sabi Allah, ko da bai sabi Allah ba, Allah ya ce za a masa azaba saboda wannan niyyar da yake da ita. Amma ya ce duk girman ki, amma jinin musulmi ya fi ki kima, kuma da ka kashe shi gwara duniya ta rushe ta dishe baki da yanzu manzon Allah. To yanzu kai ba gane cewa yanzu fitinar da ake ciki a cikin wannan zamanin ba, cewa zubar da jinin mutanen da ba su je su gani ba shi ya jawo ta. Ai babu laifin da ya kai ka zubar da jinin mutumin da bai san hawa bai san sauka ba. Wani ka kashe shi, ka san rai nawa ne ke karkashinsa wanda yake kula da su, ka jawo musu musiba.
Da ga yan acaɓa sun fita, wani ya zo ya tare su, ya buga masa guduma aka ya kashe shi a ƙarƙashin ɗan acaɓan. Wala akwai wani mutumin da yana ga talayin mai yake ɗan acaɓa ne, Allah sai da gawan shi aka da ita. Masu satan mashin sun bige shi, sun kashe, sun ɗauki mashin nan. A ƙarƙashin wannan ɗan acaɓa akwai marayu wanda yake kula da su, akwai mata, akwai 'ya'yansa. Yanzu ina yake so wa'annan matan da marayun da yake kula da su su sa kansu, kuma da wannan ɗan acaɓan yake kula da su ɗin, ka kashe shi. Kuma irin wannan kake tsammanin za a iya zama lafiya? Allah subhanahu wataala ba zai bari a zauna lafiya. In siyasa ya zo a zubar da jinin mutane ba bakin komai yake ba. Wani lokaci har jinin dabba ma ya fi sauƙi sauƙi yadda jinin mutane yanzu ake zubar da shi ba Garba dalili. Ka ji an ce an kashe mutane dubu kaza, ɗari kaza, ba hawa ba sauka, ba san hawa ba san sauka ba. To wannan yana da cikin musiba da ake fama da shi. To saboda haka ka zubar ma ba ma musulmi ba, kafiri wannan wanda kuke zaman lafiya da shi, kaga Jacob irin su Bulus, kuna zaune a layi ɗaya lafiya lau, ba sa sukan addinin ku, ba ka sukan nasu, kuna mutunci, amma ka sa wuƙa ka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ƙanshin aljanna ba za ka je bare ka shige ta. Kafiri yanzu kafiri idan za ka kashe shi, annabi ya ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba, to ina ga musulmi dan uwanka? To kaga abin da yake faruwa a cikin society. To idan ana so ƙasa ta tsarkaku, arzikin Allah ya zubo komai gurare duk Allah subhanahu wataala ya sa musu albarka, wallahi sai an tsaye da zubar da jini, sai an tsaye da zubar da jini. Babu al'umman da suke zubar da jini wai kuma su zauna lafiya, babu. Allah bai taɓa wannan al'umman ba, su sa al'umma su sa kisan rai a gabansu. Yanzu ka duba mama mutumin ma fa wanda ya aka ce ya balaga ko waye, hatta ƙananan yara ma wanda ba san hawa ba san yayi duniyar ba, hatta su ba a ba su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya ce akwai zamanin da zai zo za a yi kisa, wanda aka kashe bai san laifin da ya aka kashe shi ba, sannan wanda ya kisan shi kanshi an tambaye shi wanda ka kashe laifin me bai sani ba, ka kashe shi me ya maka ba za ka ba da amsa ba, kai me kai aka kashe ka, shi ba bai sa bai yi ba. Annabi ce zamanin da zai, wannan kuma ita ce zamanin da muke fama da ita. To saboda haka wannan yana daga ciki.